Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Kamar yadda muka saba, ni ne naku wato Jabir Umar Adam nake tare da ku a cikin wannan bidiyo namu na yau a channel ɗinmu ta Jabiri TV. Ok, to kai tsaye kafin mu anta zuwa cikin bidiyon, idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin, ina roƙonka da ka danna wannan kalma ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, domin ta haka ne zaka dinga samun wasu bidiyoyi da muke ɗorawa. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, to kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka gani a sunan bidiyon, kai tsaye shine yadda ake hacking na account ɗin Facebook. Misali, za ku ga a wannan lokaci gaskiya muna fama da mutane da yawa waɗanda za ka ga an yi musu hacking na account Facebook. To abin da yake kawowa, mutane ne sukan ɗan yi amfani da Facebook ɗin ba ta yadda ta dace ba. Dalilin da yasa na ce ba ta yadda ya dace ba, za ka ga mutum yana amfani da account ɗinsa na Facebook ba zai sanya tsaro ba, kuma bayan bai sanya tsaro ba, misali ko da a ce ka sanya tsaro, akwai hanyar da suke biyowa idan mutum bai gane ba sai su masa wayo su masa hacking na account ɗin Facebook. Daga cikin hanyoyin da suke bi, za ka ga mutum yana ta binka ta private, kuna chatting, yana ta bibiyar ka, yana ta ma magana, kuna ta magana. Lokaci guda zai nemi wani taimako a wajenka, zai iya ce ma an masa wani abu ne a account ɗinsa ko kuma dai wani abu da ta harka ta daban, don haka da Allah zai yi amfani da lambar ka ya taimaka ka taimaka masa, za ka ga an turo ma code, don haka dan Allah ka taimaka ka tura masa. To misali kana turawa kuma a wannan lokacin kai tsaye ya gama da kai, zai iya hacking ɗin account ɗinka na Facebook. Ko kuma su ce akwai wani abu na wani tsari da ake cikewa, za haka zai ma amfani da lambar ka ya cike ma, ta yadda da zarar ya cike ma za ka ga an turo ma code guda shida, ko in ce guda shida, sai su ce ka tura masa su domin su karasa su ma verification kenan, nambobi na verification. To kai tsaye daga nan kana turawa za ka ga an yi ma hacking ɗinka na account na Facebook. To dole sai mun kiyaye waɗannan ƙa'idodi. Daga cikin hanyoyin da suke bi, zaka ga idan an yi hacking ɗin abokinka, to madamar baka san cewa an yi masa hacking ɗin ba, za a iya amfani da wannan namba tasa a yi ma magana, ko in ce da wannan account ɗin nasa, kai za ka yi tunanin shi ne, sai ku yi ta chatting da shi a matsayin shi ne. Daga nan sai su tambaye ka, kai ma su je ka tura musu wannan abu nan ɗin. To wannan hanyoyi ita suke bi domin su yi amfani da ita wajen su yi hacking na account ɗin mutane. Kamar yadda na faɗa muku, a yanzu haka akwai case na mutane wajen sama da guda uku haka, wanda a lokaci guda suka kawo min wannan matsala tasu akan an ƙwace musu account na Facebook. To misali ko da a ce wani ya kwatu, to ana matuƙar shan wahala kafin ya kwatu. Wani kuma sukan canza komai ta yadda za ka sha wahala sosai kafin ya kwatu. Yanzu haka muna kan aiki a waɗannan guda ukun. Insha Allahu da zarar sun kwatu, za mu ci gaba da taimakawa mutane wajen kwato musu account ɗinsu na Facebook. To kai tsaye za ka ga waɗannan hanyoyi ita suke bi domin su ƙwace wa mutum account ɗinsa na Facebook. Don haka dole sai mun kiyaye. Na farko, ya zama da cewa ka je ka saita two factor ɗin nan. Idan ka kunna two factor, hakan zai baka dama wajen da zarar wani ya yi ƙoƙarin yin hacking ɗin account ɗinka na Facebook, za a turo ma saƙo kan cewa mai waya kaza, namba kaza, ko in ce kamfani kaza wanda cajin ta yana da kaza percentage kaza ne ya rage, yana daga location a waje kaza, ya yi ƙoƙarin shiga account ɗinka na Facebook. To kai tsaye hakan ɗin ba za ta faru ba sai ka kunna wannan two factor ɗin. Idan ka kunna two factor, dukkanin wanda ya yi ƙoƙarin login na account ɗinka za a turo ma waɗannan bayanan. Daga nan kana da damar da zaka bibiye shi, daga nan kuma kana da damar da zaka katse shi, ka hana shi damar yin wannan hacking ɗin. Da haka idan kuna buƙata, kai tsaye za mu iya kawo muku bidiyo ta yadda zaka sanya two factor domin kare account ɗinka na Facebook. Na yi wannan bidiyo ne domin na sanar da mutane halin da ake ciki, sakamakon mutane da yawa zaka ga mutane suna kawowa korafin cewa an yi musu hacking na account na Facebook. Kada ku manta, hanyoyi guda biyu ko zuwa uku suke bi wajen su yi hacking na Facebook account ɗinka na Facebook. Hanya ta farko, sukan yi ma magana ne su yi ta chatting da kai ba tare da sun ɗaya da kai ko kuma suna wani abu ba. Za su yi ta ma magana ba tare da jan aji ko kuma na abu ba. Daga nan sai su ce ma akwai wani abu da za su yi, da Allah za su iya amfani da lambar ka, ka tura musu wani code, za ka ga an tura masu. Kana turawa, to kai tsaye za a ma hacking. Na biyu, za su iya hacking na abokinka. Daga nan sai su ma magana a matsayin shi ne, kai kuma sakamakon yadda da kai da shi, to kai tsaye sai ka tura masa. Daga nan za su ma hacking ɗin account ɗinka na Facebook. Don haka ko da a ce lambar abokinka ka gani, kada ka ƙoƙarin tura, ka gwada kiransa a fili haka, sannan ka tabbatar da cewa shi ne yake ma magana ɗin, sannan sai ka tura masa. Ok, to kai tsaye mun gode da kallon bidiyon namu da kuka yi. Idan ya burge ka, ka danna masa alama like, sannan ka share ɗinsa zuwa ga sauran abokai domin su amfana. Muna matuƙar godiya.